بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقي من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولي وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Sunna wanda shi ne babban trustee na ƙungiyar Izala ta Najeriya baki ɗaya, sannan babban daraktan da'awa na ƙungiyar Izala ta Najeriya duka, sannan kuma shugaban ƙungiyar Izala a mataki na jihar Katsina, dattijon da ya ƙara rayuwarsa wajen kira zuwa ga Allah da manzansa.
Muna addu'a Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara buɗe masa ƙofofin arzikinsa.
Amin.
Zuriyarsa Allah ya ƙara yi mata albarka.
Amin.
Matansa Allah ka ƙara yi musu albarka.
Amin.
Ya ko shekarun malam sun ƙare, kai tun da kana da su da yawa ka ƙara kan ka daɗa mashi.
Allahu akbar.
Ka kamfato kamar guda 70 ka ƙara maka mashi. Amma dai cikin lafiya da imani da rufin asiri da tsayuwa akan sunna. Kullum nakan ba da labarin cewa aure na na farko malam da muka ɗauko daga nan Katsina ya je Gombe mana walima. Wanda yake gwada muku tun muna ƴan ƙanana muke ƙaunar malam. Ana raba Abubakar Adam sun shiga Katsina abin da Nijar wa'azi, muka bi shi har Nijar aka je aka ɗauko shi, aka ɗauko malam. Wakilanmu da suka ɗauko malam kamin ya iso Gombe sai wajen 12 dare. Ana tashi daga wa'azi suna shigowa, nan take aka ba da sanarwa cewa discussion continue, da safe za a ci wa'azi. Haka da safe aka ci gaba da wa'azi kamar wa'azin ƙasa a babban masallacin Juma'a na Gombe, inda ya mana karatu a cikin suratu Yasin daga wadrin lahum masalan ashabal qarya.
Na'am.
Irin su malam ba su da yawa. To waɗanda suka sauran Allah ka tsare mana su.
Amin.
‘Ya'yanmu kuma da aka aurar Allah ka yi auren su albarka.
Amin.
Akwai malama Sarwa, akwai kuma Ummu
Sulaimin.
Da Ummu Sulaimin. Allah ka musu albarka.
Amin.
Allah ka zo da su lafiya da mazajensu.
Amin.
Accident da ake samu a cikin aure wani lokaci Allah ya tsare. Wato Allah yana magana da matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake ce musu wazkurna ma yutla fi buyutikunna.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Allah ya ce ya ku matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wazkurna, ku tuna ma yutla fi buyutikunna, abin da ake karantawa a cikin ɗakunan ku. Kenan akwai abin da ake karantawa a ɗakunan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Me ake karantawa? In ka ji sauti a ɗakunan matan annabi me za ka ji? Allah ya ce min ayatin lahi, na ayoyin Allah. Kenan ana karanta alqur'ani mai girma a ɗakunan wa? Matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal hikima, da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Kenan ɗakunan matan annabi nan ne makaranta ta farko ta karantar da Qur'ani da sunna, ta karantar da ayoyin Allah da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Abin yana da ban tsoro da dama daga cikin matan mu ɗakunan su ba makarantar karantar da Qur'ani ba ne, ba makarantar karantar da me ba, ba makarantar karantar da sunna ba. Makarantar da ne ruwa mai malale ko labari na gidan Badamasi. A gidan kwana 90, gidan sarauniya. To a wuce ba yanzu kuma akwai Jamilu Jidda, wata 6. To ya ke ɗakunan mu yanzu suka canza daga ɗakunan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Ɗakunan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce wal kurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma.
ma yatli
Akwai da zai samu matar ta tana ta musa kuka, tana shida kamar za ta mutu. Yana lafiya, Tana gaskiya ba ya adalci ba, ya ce ba adalci ne. Me faru? Lafiya kike kuka? Wani Salisu zai je Adamawa. Ba gane Salisu zai je Adamawa ba. Wani ya san wani ya Salisu zai je ya wuce kamar ta can bana mai matsalar. Ya kamata a ce ɗakin ki makaranta ce da ƴaƴan ki ke koyon Alƙur'ani mai girma. Ya kamata ɗakin ki makaranta ce da ƴaƴan ki ke koyon sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ake koya musu azkar, idan za su yi bacci ga addu'a da za su karanta, in sun tashi daga bacci ga addu'a da za su yi, in za su shiga banɗaki ga addu'a da za su yi, in sun yi mummunan mafarki ga addu'a da za su yi, in sun kasa bacci da daddare ga addu'a da za su yi, in za su ci abinci ga addu'a da za su yi, in sun gama ga addu'a da za su yi, in za su shiga banɗaki ga addu'a da za su yi, in sun fito daga banɗaki ga addu'a da za su yi. Wayannan sunnoni ya kamata a ce wato ƴaƴanmu suna koya a cikin ɗakunan matanmu ne. Allah ka babu ikon gyarawa.
Amin.
Sai Allah ce inna Allah kana latifan Lalle Allah madaukakin sarki ya kasance mai tausasawa, sannan khabira, mai ilimi ne.
khabira.
Da ni da ke duk zai bamu labarin abin da muka aikata a wannan duniya. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Aya ta gaba sai Allah madaukakin sarki ya ce me?
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Ashe musulmai sun yi kama da ma'aikatan gwamnati. Ya ma'aikatan gwamnati suke? Gaba ɗayan su level ɗaya suke? Ba level ɗaya ba. Akwai ɗan level 1 ko? Eh? Akwai ɗan Level 2, akwai ɗan level 3, har zuwa ɗan level 17 ya zama permanent secretary kenan.
2.
To a gaban Allah mu musulmi haka muke. Kowa akwai matakin da ya kai da har za a bashi wani title. Sai dai abin da zai ba ku sha'awa, duk inda aka zo sai an fara ambatan masu wannan matsayin maza, sannan sai a mace wa?
Mata.
Sai a mace mata. Saboda me? Saboda mazaje su ne shugabanni akan wa?
Mata.
Akan mataye. Shi dan boko ne zai ce bai nuna wannan ba, sai ya canza. Ko? Ko gaisuwa za a yi, ce "Ladies and gentlemen, good evening." Ladies And gentlemen.
and gentlemen.
Su aka fara kira?
Mata.
Ladies. Kamin a kira wa?
Me.
Gentlemen. Daga nan za ku gane mai wannan maganar criminal ya saba wa style na Alkur'ani mai girma. Alkur'ani mai girma ce innal muslimina, sannan wa?
Muslimat.
Muslimat. Wal mu'minina Wal mu'minat.
wal mu'minat.
Wal qanitina Wal qanitat.
wal qanitat.
Then in the same vein, wal gentlemen wal ladies. Ya kamata ya zaka magana mu ka ce gentlemen and ladies, ba ladies and gentlemen. Wannan gaisuwa ce ta Yahudawa. Allah ce innal muslimina, lalle musulmai maza, wal muslimati, da musulmai mata. Wannan shine mataki na farko da dan adam yake fara takawa. Wannan matakin kuma shi fi kowane muhimmanci, dan a lokacin ne ka zama ma'aikaci a wajen Ubangiji. Lokacin ne za a buɗe ma file, lokacin ne za a baka personal subhead number, lokacin ne za a sa sunanka a bota.
Kana cikin wayanda Allah zai rinka biya. Amma idan baka musulunta ba, ba ka da fayil a wajen Allah na rubuta lada, ba sunanka a bota balle Allah ya biya ka. Idan ka bi uwarka, Allah ce to ku ƙara mai lafiya a nan duniya. Idan ka taimaki marayu, Allah ce to ku dan ƙara buɗa mai ƙofa arziki. Amma a lahira zero, ba ka da komai a wajen Allah. Sai ka zama mai, sai ka zama musulmi. Ya za a yi a biya ka ba ɗauke ka aiki ba? A mu ɗauka lokal gaba ta ɗauki ma'aikata masu bayan fulawa, ta ɗauka musu uniform, ta sa albashi tana biyan su. Kai kuma daga gana yi ka ga aiki a da kai ma za ka yi, kawai ka nemo bokiti kai ma ka shiga ka yi da kai. Yanzu wata ya kare, za a biya su albashi, sun ja layi, kowa a kira sunansa, a duba sunansa a bauta a biya su. Sai aka yi so kanka, aka ce kai da aka ce na ta'ala, aka ce so na ta'ala da yake ciki? Ka ce tun da watan da ya kama da yake bayan fulawa har ya kare, wata rana nake zuwa da farko kafin kowa ya zo. An ɗauke ga aiki a nan da ka ce a kana da fayil a nan, a akwai sunan ka abinci, a da Allah ka shi ya zai biya ka.
A.
Me yasa ba zai biya ka ba?
Ba sunanka.
Saboda kai ba ɗauke ka aiki a wurin ba, mu sunan ka a wurin. To haka kafiri yake a wajen Allah, duk abin da ya na kirki ba za a biya shi a lahira ba, sai ya yi ne, sai ya musulunta. Duk kirkin da ya inda bai musulunta ba, yana zuwa lahira, fa qadimna ila ma amilu min amali.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah ya ce duk kirkin da kafirai suka yi a duniya, in kiyama ta tsaya, Allah zai sa a sheƙe aikin ne a cikin iska ya bi ruwa, amma Allah bai ba su lada ba. Shi yasa ƙara da farko ga musulunta shine innal muslimina wal muslimat.
والمسلمات.
To yanzu ka musulunta, ka zama ma'aikaci. Idan ka dage da ƙoƙari da himma, sallah akan lokaci, azumin nafila, kai ta ƙoƙari, kai wannan, kai wannan, sai Allah ya ce a maka promotion daga musulmi ka wuce mai mataki na gaba, sai ka zama mai wal mu'minina wal mu'minat, da mu'minai maza da zuwa da mu'minai mata.
والمؤمنات.
Ba wani da ka musulunta ka zama mu'mini ba, eh, kana da imani amma ba ka cikin mu'minai. Ai akwai su larabawan kauye da suke yin wannan kasassabar, suka yi riga malam masallaci, daga musulunta suka ce ba su sun zama mu'minai. Allah ya ce qalatil a'rabu.
قالت الأعراب آمنا.
Allah ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wasu larabawan kauye nan wasu zo suna cewa su ma mu'minai ne, sun yi imani. A'a, ga ya musu.
قل لن تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا.
Allah ya ce ka ce musu lan tu'minu, ba ku imani ba tukuna, yanzu ku ba mu'minai ba ne, ai sabbin ma'aikata ne ku, walakin sai dai ku ne ku ce aslamna, mun musulunta, mun musulmai ne, amma ba mene ne ba, ba mu'minai ba ne. Saboda me?
ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
Allah ya ce har yanzu imani bai zauna a cikin zuciyarku yadda har za ku kai matsayin mu'minai ba, akwai sauran aiki a gaban ku. Ah, to amma yanzu ba ku da imani da Allah zai karɓa muku aiki, ya kuna da shi dan kun musulunta. Sai Allah ya ce me?
وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا.
Idan kuka yi wa Allah da manzonsa da'a, Allah ba zai tauye muku komai a cikin ayyukanku ba. Ashe suna da imanin da za a karɓi ayyukan su sabanin kafirai, amma sai dai har yanzu imanin bai yi ƙarfi ya kai matakin da za a kira su baiwa, za a kira su mu'mini ba. Sai ba gane wannan.
Na'am.
Kenan dukkan mu'mini musulmi ne, amma ba dukkan musulmi ba ne mai mu'mini ba. Sai ba gane wannan. Na'am, sai Allah ya ce ga gaba da rama, innal muslimina wal muslimat.
والمؤمنين والمؤمنات.
Sannan.
والقانتين والقانتات.
To daga nan kika ci gaba da dagewa daga aiki da ƙoƙari, sai ki ƙara samun promotion daga mu'mina, sai ki zama ƙanita. Ki zama ne ƙanita. Shi wannan matsayi da ki zama ƙanita ba a samun shi sai kina dagewa da tsayuwar dare.
Na'am.
Tsayuwar dare da daddare, bayan kin tsara sallolin farilla duka, kuma ki rinka tashi da daddare kina yin nafila. Allah ya ganki mutane na bacci ko?
Amma kuma ke ga gidan kin sauko daga kan gado, ga katon gado, ga katuwar katifa, ga fulo ɗuma-ɗuma a kai, ga katon bargo mai gashin kuliya, an kunna AC, ɗaki ya ɗebi sanyi, an sa turaren wuta, shi kansa turaren wutar ƙanshin shi ma ya yi sanyi, daɗin bacci ke da ko? Kuma wajen guda takwas sai ka ce mahaukaciya, ga na ɗora kai, ga na ɗora hannaye, ga na ɗora ƙafa dama, ga na amma duk da wannan, saboda tsabar imani kika sauko kika baro gadon nan, a wataƙila ma da tsananin sanyi, kika je kika yi alwala, kika je kika tsaya gaban Allah, ga gadon ki nan gurin komai ya gama kintsuwa. Abin da ya kamata ki yi likimo, ki samu kamar raka'a 30 na bacci ki shiƙa, amma ta kike yi sai ka zo kika tsaya gaban Allah, wanda in ba da imani ba kowa zai iya wannan ba. Babu mai ganin ki a lokacin sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Wannan daraja ce ta ƙololuwa, Allah ka sa muna ciki, Allah ka ba mu wannan daraja mu ma. To idan ka kai irin wannan, a lokacin ne za ki shiga wato wannan matsayi na gaba da mu'mini da wannan ya ke ne wal qanitina.
والقانت.
Shi yasa Qur'ani mai girma ce amman huwa qanitun.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه.
Yawa.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ce amman huwa qanitun ana al-layl, yanzu wanda ya tashi a lokacin na dare, lokacin da dare ya tsala, a waɗannan sa'o'i na dare ya tashi cikin tawali'u da ƙanuti gaban Ubangiji, sajidan yana yi wa Allah sujada, wa qa'iman sannan yana yi wa Allah tsayuwa, sai aka ce qanitun ana al-layli. Daga wannan kalma qanitun aka samu wal qanitina Wal qanitat.
والقانتات.
Kenan tsayuwar dare, ki rinka tashi da dare kina ibada, kina sallah, ki yi wa kanki addu'a, kina da bukatu da yawa a wajen Allah. Allah ka sa in cika da imani, Allah ka sa in fi ƙarfin zuciyata, Allah ka gafarta mu. In baki da miji, Allah ka bani miji na ƙwarai mai tsoron Allah, mai imani, wanda zai riƙe ni kamar yadda ke so a riƙe 'ya'yansa. Idan uwarki na da riƙe mata addu'a, ya Allah mahaifiyata, Allah ka mata kaza, ka mata kaza, ka bata lafiya, ka rufa mata asiri. In ta mutu ki roƙa mata gafara, ki roƙa mata aljanna. Mahaifinki ki masa addu'a. In kina da mijin, mijin ki masa addu'a. In kina da ƴaƴa, ƴaƴan ki musu addu'a, Allah ka shirye mu da ƴaƴana. Idan kina da ciki, ki yi cikin addu'a, ya Allah wannan ciki da nake da shi ka bani ɗa na ƙwarai, Allah ka sa in yi dafon banza a haifi ɗan banza, Allah ka bani mahaddacin Qur'ani, Allah ka bani yaro da tsantsi wanda zai zama jagoran al'umma, wanda zai taimaki al'umma, wanda zamansa da rayuwarsa zai zama rahama ga bayin Allah. Wajen haihuwa kuma Allah ka kawo min da sauƙi, Allah ka raya min shi, ka raya ni in ga girmansa. Ki rinƙa yin addu'o'i a wannan lokaci. Kina yin addu'a, mala'iku na cewa amin, Allah yana cewa an shi addu'ar ki. To amma ba kowa za ta yi wannan ba, ba kuwa kin kai ƙarfe 2 dare kina gidan da ba sai da zaki tashi dare ki sallar dare. Ya su ba sa haka za a same ta ne akan lokaci? In ba sa ba kuma sai kin kare ba. Wata kuma tana riƙe da waya tana game. Akwai wani kuma haka mata da miji, da ranar miji ya yi ne a kasuwa, ita ta yi ne a gida, ba su haɗu ba sai da daddare. Wasu na kwanci kan gado, ya shi ya kalli kudu, ya ta kalli arewa, shi yana Facebook, ita tana WhatsApp ko tana Instagram. Mafiya shi ba ta da sisi, amma duk atamfofin da suka fito a wannan satin a Instagram ta yi da duba wata da koma layin takalma, da koma ta ce ya za ta ce to. Wai haka ne kuma dare ba ta yi bacci ba, wai tana duba sabbin blouse blouse da suka fito da gidan atamfa, su ba wasu mai aka yi posting, su ba hauna mai aka yi posting a wannan satin, Endonish mai aka yi, wane ne mai aka yi, Swiss lace wanda sabo ya fito, HKG a wannan watan menene, wace ce wace ce ta Abuja mai je poste, wace ce wace ce daga Kaduna da sabuwar atamfa da ta fito da dumi ta daga Omo za ta poste. Ba ki da koko me amfanin ayi poste ko Allah ya saka ya poste? A cika wa yarinya zuciya fal da san duniya ko ba duniya. Da annabi zai salatu da rabbi da baki. To wai yanzu miji da mata ne a kwance amma ba ta magana. Shi ya tsunduma can, ita ta tsunduma nan. Can sai ta fashe da dariya, sai ya ce lafiya ne ka ta ce ba komai. To yana so ya sani yaushe mata da miji za su fahimci juna.